Yanzu to su ba mutane ba ne, ba su da rai? Ina dubban mutanen da aka kashe ko ake kashewa? A jiya ma an kashe wasu a yankin Gobir ɗin. To amma madalla da kuka fara taɓa sarakai, ku ci gaba da taɓa su, ku ci gaba da kashe su, ku ci gaba da kashe 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar sanatoci, ku ci gaba da kashe malamai na musulunci manya, ku ci gaba da kashe wannan. In kuka yi wannan, to shine mafitanmu. Mun san gwamnati za ta tsaya ta yi maganin ku. Naka dan Allah ku ci gaba da kashe mu, ku daina kashe talakawa. In kuka ta kashe talakawa, ba za a mana maganin ku. Rinka duba manya manya ku rinka kashewa. Yanzu sarki wanne da wanne za ku kashe? Yanzu wane gwamna za ku kashe? Yanzu wane ɗan majalisar jiha za ku kashe? Yanzu wane ɗan majalisar tarayya za ku kashe? Yanzu wane sanata za ku kashe? Yanzu wane malami za ku kashe? Wane mai kuɗi za ku kashe? Waɗannan manyan muke so ku fara kisa, sai mu ga yadda za a yi a ƙasar. Mun tabbatar in kuka fara kashe su, to za a yi maganin ku. Dan girman Allah ku fara kisa su, domin so muke mu a tsayar da ku. Wannan shine babban abin da muke so. Dan mutum ɗaya, biyu, uku, 10, za mu iya ba da mutum 100 ƙwarara don sauran al'umma su zauna lafiya. Ƙwarara, ba wai gama gari ba mai sai da yalo ba, irin wannan ba, mai noma, ƙwarara 100 wanda ƙasar za ta jijjiga, su muke so a kashe a bayar. Ku ga za a ci gaba? Wallahi sai an fatattake su. Madan ka kashe wani sakare akan a noma mai kai, shi ma bai da ko sisi, wataƙila lahiran ma da ka kai shi tafi kyau a wajen shi. Kana fama da talaucin nan, mutum ya miƙa ka lahira, ya miƙa ka aljanna, ai alhamdulillah. Me kake nema a duniyar? Da haka ku zo da Allah duk kun gaggauta miƙa mu aljanna. Ba ma jin tsoron mutuwa, domin mun san sai lokaci yayi. Duk bala'in ka baka.